Na'am.
Ta goma shi da yake a cikin azumi kawai ciyar da mutum, shayar da mai azumi ko ciyar da mai azumi, ka shayar da shi ya sha ruwa, ko da dabino ne, ko da ƙwayar dabino ce ka bashi, ko da annabi ya ce fattaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da tsagen dabino, kai tsagen dabino ka tsaka ka ba mutum ya sha, ka shayar da shi, ka ciyar da mai balin mai azumi ya sha ruwa a wajenka, annabi ya ce kana ladan ainihin mai azumin za a baka ladan, ma'ana ba tare ne shi ko ba ladan sa za a ɗebo a baka, a ba kuma da an tauye masa nasa ladan komai ba.
Mm. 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 Na'am.
Wannan farar tana da yawan gaske.
Na'am.
To a gaskiya wato wannan abu ne da yake ainihin muka yi ta magana a kansa, kuma yana da muhimmanci gaskiya mu koyi wannan, musamman a irin mu al'umma yanzu haka wato irin wannan abubuwan sun yi kaɗan.
Gaskiya ne. Mm.
A irin ƙasashe da zaka ce duk inda ka tafi mai gida ba zai gida shi kaɗai ya ci abinci ba.
Mm.
Wannan ba ma maganar Ramadan ba, a irin Sudan abin nan ba zai yi mai ko abincin dare ne na rana mutum wallahi ba da wahala a ce wai mutum ya zo ya ci abinci shi kaɗai.
Gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne.
Wannan ina ganin baya ba zai yi, sai ya ɗauko wani, sai ya a hanya zaka ce faddal faddal, wanda duk zo mana, zo ka shigo, zo ka ci, ba wani matsala ba ne wannan.
Gaskiya ne. Mm.
To lalle ya kamata mu koya kan wannan.
Gaskiya ne.
Za ka ga alhamdulillah da a baya shekaru da yawa da iyayen mu kakannin mu za ka ce duk mai inda za ka zauna ƙofar gida za ka ce akwai ana cin abinci.
Mm. Gaskiya ne.
Za ga mutane uku huɗu dole sai ka samu ciya abinci.
Wannan ciyayya da ake babu.
Amma da maciya ta yi me? Ta yi karanci, ta yi karanci gaskiya.
Gaskiya ne.
In ga kaɗan ne ake samun irin wannan. To duk waɗancan
Gaskiya sai irin 'yan dattijan da suka ɗan yi ragowa ɗin nan wanda Allah ya ba su tsawon rai.
ƙwarai ƙwarai da gaske
Za ka ga su ɗin ma kafin ka gani za ka ga akwai wahala.
za a daɗe kuma gaskiya ƙwarai.
Sai irin karkara ne ma ake ɗan samun irin wannan.
Kuma wannan kaga mai akwai gaji, akwai kusuri a wannan, akwai ainihin takaitawa.
Gaskiya. Mm.
Ala akalla kaga irin a nan mace fa irin tana da zaka cewa an zo almajiri, wani almajiri a nan kullum zai zo ne ya ci abincinsa. Wani a unguwa yake ko ina zaune ba shi da abinci, ko a ko magidanci ne ba a gidan nasa ba, nan zai zo a wannan ya fito a zo me a zo a tare a ci, a samu albarka kuma a samu lada.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Duk babu abin da ya fi ciyarwa ainihin muhimmanci da lada.
Mm.
Saboda haka za ga sura guda 57 alƙur'ani ta magana akan ci a ciyarwa.
Gaskiya ne.
A gani an samu magana cewa fiye da 100 da ainihin 50 da wani abu a cikin alƙur'ani ta magana akan ciyarwa.
Mm.
Ciyarwa da zama a da siga iri-iri daga infaq ɗin ciyarwa, ainihin fasar ke infaq ciyarwa, anfaqa yunfiquna, anfaqa, anfaqtum, da dukkan wata siga ta fi'ilai ba abin yunfiqu ya ciyar, anfaqa ya ciyar, tunfiqu kuke ciyarwa, yunfiqu suke ciyar, duk dai ma anfaqa kuka ce duk wata siga da wannan kalmar ta zo da saboda ainihin muhimmancin ciyarwa ɗin.
Mm. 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 Ciyarwa. Mm.
Haka ne, saboda haka gaskiya musulunci ya ba muhimmancin ciyarwa muhimmancin gaske, wanda za ka ce wato babu wani abu da ainihin Allah ma ya buƙatar bawa nan da fiye da mai fiye da ainihin ƙoƙarin ciyar da mai bayi.
Mm.
Ko da ainihin ruwa ne ko gashi za mu ga cewa ainihin kawo daga bani Isra'ila ta jika hantar ainihin dabba ta samu aljanna akan wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma za mu ga musamman ta goma shi a wannan azumin mafi ainihin fificin sadaka ba irin sadaka ainihin a Ramadan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ainihin gaya mana sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kuma an samu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ba inda yafi kyauta yake bayarwa irin wannan lokaci na wannan azumi.
Mm. Na'am. Na'am.
A cikin hadisi ainihin na Buhari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah kana nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, dama annabi ya fi kowa kyauta.
Mm. Mm. Na'am.
Wani balarama ya zo manzo Allah ya mai kyauta ta iya ganin sa kuma ne annabi ya ce ka je an baka. I koma ga sai ce wallahi na dawo ga wanda ko wanda yake a da amalla ya kashe faqr mai barka da baya tsoron talauci kar su kare.
Mm. Mm.
Haka saboda haka ya san annabi ya san Allah ne mai bayarwa, baya tsoron ya bayar. Ko manzo Allah baya barin kwandala a yanzu ko naira ɗaya ko dinari ɗaya a lokacin kwana a gidan manzo Allah sai ya ba da shi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Mm.